Masu kallon da sauran mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da ke leƙawa cikin masana'antar Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa, domin zaƙulo muku abubuwan da ke faruwa. Cece kuce ya yi yawa a kan wannan baiwar Allah Fatima Mai Zogale, wadda mawaƙin siyasa Rarara ya mata waƙa a kwanakin nan. A inda al'umma da dama, musamman a shafukan sada zumunta, ke yi wa Fatima Mai Zogale wa'azi, ganin yadda ta sauya fasalin shigarta bayan ta samu duniya. A yau shirin namu na daga bayan fagen jaruma masana'antar ta Kannywood na ɗauke da wani faifan bidiyo inda aka hango Fatima Mai Zogale a cikin jirgin sama na Azman Air, inda ta tashi daga Abuja a jirgin saman zuwa jihar Kano, inda za ku ji kuma wasu bayanai daga bakin Fatima Mai Zogalen. Wannan ta sa mutane da dama ke yi wa Fatima Mai Zogale wa'azi tare da gaya mata cewa ta ji tsoron Allah, inda suke ƙara mata da cewa kada ta ga ta samu duniya a yanzu kuma ta ce za ta bijirewa shigar da take yi ta hijabi a baya, ta koma saka gyale. Ga dai faifan bidiyon Fatima Mai Zogale a cikin jirgin sama na Azman, inda ta tashi daga Abuja zuwa jihar Kano. A cewarta, mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ne ya biya mata jirgi. A yanda ta kira shi da sarkin mawaƙa, ta ce sarkin mawaƙa ne ya siya mata tiket ɗin jirgi.